Malam Sani ya jawabi game da taka tsantsan da rayuwa da kuma isti'idadi game da mutuwa. Malam Mai Goro mutumin kirki ne, alama zahara minna akan abin da ya bayyana gare mu. Nahnu nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sarair. Mu muna hukunci ne da abin da muka gani, ba abin da ya buya ba, wannan tsakanin shi ne da wa? Da Allah. So amma abin da ya bayyana gare mu, mutumin kirki ne, kuma duk tattaunawa da zaka ji ayyi a kansa, mutum ɗaya, biyu, uku, zaka ji alkhairinsa ake faɗa. Wata rana na yi karatu a wannan masallaci, sai na sauka. Bayan mun tashi karatu sai muka haɗu da shi. Sai ce yana can gefe yana jin karatu, ya ce, "Wallahi malam, karatun nan da kai yana da mahimmanci." Sai ce, "To, Allah ya maka albarka." Na ce, "Amin baba." So aka mutumi na ne, kuma abokan mahaifanmu ne, kuma mutum ne wanda tun muna yara muna zuwa gidan shi sosai sosai. To haka ba wai sanin yau ba ne mu tsakaninmu da Malam Lawal Mai Goro. In zan wuce su 100 wajen shi, sai ya samu albarka. Haka ba ka jin komai da ke fita bakin shi ba alkhairi. Haka in kana neman mutanen kirki a unguwan nan, dole za ka sa Muhammad Lawal Mai Goro. Darasin da ya kamata mu ɗauka shine ba ka da wani aminci a duniya da lahira sama da ka zama mutumin kirki. Kuma daga lokacin da ka mutu, babu abin da yake wanzuwa, har sunanka yana bacewa. Idan ka mutu, sunanka ma zai bace. Abin da zai wanzu shine aikinka. Da haka za a ce wane ya rasu, wani ya ce ban gane shi ba. To yanzu dole da aikinka za a mai misali. To ana faɗin aikinka sai gane ka. Ko kuma yanzu abin da kyau? Da haka wani an ce mashi Malam Muhammad Lawal bai zai gane ba. To amma idan aka faɗi wani aikin shi, to sai wani ya gane shi da wa. To wani za a mai jawabi ya ce har yanzu ban gane ba, sai a ce wani mai tsayawa a can yana sallah. Kaga da me yanzu ake ba da misali? Da sallan da yake yi, da yawan lizimtansa zuwa ga masallaci. Allah sarki, wani kam da club za a ba da misali a kansa. Kaga ko yayi hasara. Allah kar ka yadda ka tsallake ka bar duniyan nan baka bar wani abin da za a dinga ambato akan kana alkhairi ba. Duk mutumin da ya bar duniya bai bar wani abin ambato na alkhairi a kansa ba, wallahi ya tabe, yayi hasara. Domin Allah ya ce wa naktubu ma kaddamu wa asarahum. Za mu dinga rubuta duk aikin da kuka yi, sannan za mu rubuta abin da kuka bari na alheri. Duk abin da ka bari na alheri zai wanzu bayan mutuwanka. Haka duk abin da ka bari na shari shi ma zai wanzu bayan mutuwanka. Da haka daga cikin alamar da za ka gane cewa kai mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, kuma kana amfanan al'umma ko baka amfana, shine a gaba a ganka ba kwana biyu ba za tambaye ka ba. Duk lokacin da ba a ganka ba kwana biyu, kaga abokanka ba su tambaye ka ba, kaga mutanen unguwa ba su tambayi labarinka ba, baka da amfani ne. Ba wani alheri da ka aje ne da za a iya tambayanka a kansa bayan baka nan kwana biyu. Domin annabi ya ce khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi alherin mutane a duniya gaba ɗaya shine wanda ya fi kowa amfanin mutane. Da haka da za ka yi sa akwai wanda wallahi ko kwana biyu ba a gansa ba sai an tambaye shi saboda yawan alkhairansa. Amma akwai wanda ko shekara zai ba a gansa ba, ba mai tambayansa, saboda ba yi da wani alheri da za a iya bincikawa ko kuma wani abin da ya bari da za a iya amfana da shi ko kuma a yi tambaya a kai. To kar ka yarda rayuwarka ta tafi haka. In ma ka bar wani abin ambato, ko kuma ka bar sadaka jariya, ko ka bar wasu ɗabi'u abin kwaikwayo wanda bayan ka mutu za a kwaikwaye ka, ko kuma ka bar wani abu na alkhairi wanda mutane za su amfana da shi. To shi yasa Allah ya ce fama bakat alaihimus sama wa ma kanu munzarin. A sadda Allah ya hallaka su Fir'auna da jama'arsa, Allah ya ce sama ba ta yi kuka ba, ƙasa ba ta yi kuka ba. Allah ya ce saboda ba su da hasara.
Me yasa sama ba ta yi kuka ba? Saboda ba alherin da ke haurawa na su Fir'auna zuwa sama. Me yasa ƙasa ba ta yi kuka ba? Saboda ba alkhairin da suke tsinanawa a duniya. Sai aka ce to dama ƙasa tana yin kuka, sama tana yin kuka idan mutum ya mutu? Aka ce ƙwarai da gaske. Shine duk inda kake sallah, daga ran da ka mutu zai dinga kewanka. Duk hanyar da kake bi kake takawa zuwa masallaci, da inda kake zuwa ka saurari tafsiri ko kai wani alkhairi a wajen, wallahi in ka mutu sai yayi kuka. Haka sama za ta yi kuka saboda haurawan alkhairin ka zuwa sama daga ran da ka mutu ya yanke. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salih yurfa'u. Allah ce kalmomi daɗaɗa da ayyuka na ƙwarai haka suke hawa zuwa sama. Daga ran da ka mutu an rufe wannan babu, sai abin da ka gabatar ko abin da ka bari. Da haka in kana mutuwa sai dai ka ji ana miƙo min gawar, ba za mu amfani sunanka ba, dan yanzu ba kai ba ne, gawa ne. A juya gawar, a rufe gawan, a mata likafani, yanzu ba sunanka za a kira ba, sunanka ya ɓace. Abin da zai rage shine alkhairinka kaɗai. Da haka wannan darasi ne da ya kamata mu ɗauka. Akwai wata TikTok kwanan da na ga ana yada ta jiya, daga shekaran jiya zuwa jiya. Sunanta wai Z, ba ma sai na karasa ba. In rawar gala ce. Allahu akbar. Ni da na ga abin, ni kaina sai da ya girgiza ne. Dan da na ga labarin rasuwanta sai na je ne searching profile ɗinta. Sai na shiga duk profile nata, nake ganin activities ɗinta. Rawa kawai take a gala. Wallahi daga cikin wani rawa da na gani ta saka wani damamman kaya tana ta rawa, sai na bi comment. Daga cikin comment da na fara karo da shi shine comment ɗin wani bawan Allah da har ta mishi like, ce mata yayi, duk wannan girgiza kwankwason da kike, rashin lafiya na kama ki ko wayannan mutanen zaki neme su su kira sa, duk followers nan zaki neme su kira sa. Wallahi ita kanta sai da ta mai like, amma yanzu ba ta duniya. Amma kuma ga comment din, ga kuma like din da ta mishi, ta yarda gaskiya ya faɗa. Ƙarshe gawanta aka ɗauka aka kai ma iyayenta, ma'ana gawanta aka mayar gida. Duka ba za ka ga abin alheri ƙwaya ɗaya a shafin ba, duka rawa ce ta gala gaban maza, a yi ta faman baɗala. Yanzu wa zai goge wayannan bidiyoyin? To idan an goge su, shi kuma na shafin mala'iku wa zai goge su? Shi fa Allah ba ruwan shi, sai ya wa'azi, in ya tashi sai ya jeho wa'azi cikin malamai, su ma ya musu nasu wa'azin. Sai ya tashi ya jefa wa'azi cikin masu mulki, su ma ya musu irin nasu wa'azin. Haka sai ya jeho cikin 'yan gala, su ma ya jeho cikin 'yan fim. Babu ayar da Allah bai nuna mana ba. Inda muna hankaltuwa da ba su ya mana wa'azi ba. Da kamata duk a rafa masallatai ya zama sallah kawai ake yi, dan kowa ya gama wa'aztuwa. Amma sai dai kash, dan adam yana da wani ɗabi'a ta mantuwa da gafala. Ai dalilin hakan ne Allah ya ce ai wa'azin. To yanzu wa'innan ya zama darasi ga sauran wa yan TikTok, duk badalar da kai ba mu san wa zai goge maka ba bayan ka mutu. Wala ba mu sani ba. Duk abin da kika aje ko ka aje a wanka ba mu san wa zai aikin canza su ba bayan ka mutu. Ai ba wai rayuwar akwai wanda zai dawama a duniya ne? To me yasa mutane ba sa la'akari da gobansu? Ita ta yi tsammanin rayuwar zai mata tsayi ne yayi. Matashiya ce, tana ganin tana da kyan jiki, tana da kyau, wannan yaro ne ta. Yasa Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Wa me ya rude ka game da barin Allah? Kyan ka ne ya rude ka? Ta ai baka sani ba, ƙarshen kyan shine ƙasa. Tufafinka ne ya ruɗe ka, ƙarshen tufafi shine likafani. Motar ka ne ta ruɗe ka, ƙarshen mota shine makara. Ba abin da ya rage maka sama da abin da ka aikata. Yasa masu hikima suke cewa kowa mutane suna neman mafita akan abubuwa uku, kuma dole kowa sai ya yarda ya miƙa wuya akan abubuwan nan guda uku, ba za su taɓa samuwa ba. Amma kullum muna ta fafutukan su samu ne. Amma abubuwa uku da ka sani a duniyar nan, kowane ɗan adam yana ƙoƙari ya ga ya same su, amma Allah ba za su samu ba. Ba wanda ya sai ya same su.
Kaga abu na farko da baka isa ka same shi ba shine hutu a duniya. Ba wanda ya isa ya huta. Abu na biyu, babu wanda ya isa ya kuɓuta daga maganganun mutane. Ko me kai sai mutane sun yi magana a kanka. Ko baka yi magana ba za a ce mun ji baka ce komai ba. Ko ba haka ba ne? Abu na uku, baka isa ka tsallake wa mutuwa ba. Da haka abu na farkon nan da baka isa ka guje mishi ba shine hutu a duniya. Yanzu a ga mutum yana karatu yana cewa bari in gama karatun nan huta. In ya gama yana hutawa? Sai ce to yanzu na gama karatun, gaskiya na gaji da zaman banzan nan, bari in samu aiki in huta. Sadda ya samu aikin ya huta? Idan gauro ne sai ce ya gaji da gaurantar nan, bari ya aure ya huta. Sadda ya aure yana hutawa? Ko kun fahimci abin da kyau? Duk wani mataki da ka kai kana tsammanin hutu ne, kana shigan shi sai ga shi ma kanshi wahala ne. Da haka babu sauran hutu sai a aljanna. Babu wanda ya isa ya huta a duniyan nan. So haka duniya gidan gwagwarmaya ne, dole ka tashi ka faɗi. Idan talauci ya ishe ka sai ka ce Allah ya ba mu kuɗi mu huta. Amma ka kalli masu kuɗin su kansu sun huta? Allah ba su huta ba. Mulki da wasu ke nema su samu duk saboda su huta ne. Da suka samu mulkin sun huta? Wallahi ba su huta ba. To shi sa Allah da ya tashi magana sai ke cewa me? Sai yi magana sai ce kaga aljanna. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, sai ce me? Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wa'inda suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce suna da aljanna firdausi a matsayin masauki. Da Allah ya ce la yabghuna anha hiwala. In sun samu aljannan ba sa neman canji. To kaga ƙarshen hutu kenan. Amma a duniya duk abin da ka samu sai ka nemi wa Allah ya canza maka. Wala ko me ka samu sai ka nemi Allah ya canza ma. Dan ya nuna maka ba za ka huta ba har sai ka mutu. Da haka in talauci ne ya dame ka sai ka ce Allah ya baka arziki. Wallahi daga cikin farkon abin da Allah zai baka na arziki, irga su shine ma babban tashin hankalinka yanzu. Daga cikin bala'in da zaka fi shiga, ka fara lissafin me zaka yi da su. To daga nan zai iya ɗaukan ka kwanaka baka gama lissafi ba. Kaga yanzu da kuɗin yanzu ka huta, kaga sabon rigima aka hada ka da shi. Ko kun bai abin da kyau? Ai na taɓa baku labarin wani mai kuɗi. Wai shi ya kasa gane me ke hana shi bacci. Ya je asibiti an duba shi an ce lafiyar shi lau. Amma idan ya zo yayi bacci ya ɗauke shi sai ya gagara. Sai wani abokin shi ya ce mashi ai kuɗin da ka tara ne yake hana ka bacci. Kuɗin sun yawa. To malam, mutum Allah ya mashi arziki, lissafi kullum yake yi. Sai abokin shi ya ce to idan har kana so ka gane cewa kuɗinka ne yake baka matsala, kuma idan ya taso cikin dare ƙarfe 2 dare sai ga mai gadin shi na bacci. Mai gadi bai aje ba, bai gawa kowa ajiya ba, mai gadi bacci kawai ke tasha. Kaji fa mai gadi yanzu mai gida ya koma mai gadi. Mai gadi ya gaje na ta bacci, sai iya ɗan ji motsi sai ya tashi sai haha suka yi haka haka sai ya koma bacci. Sai ce shi yanzu wannan, sai lissafi, sai ce yanzu shi wannan talaka ne amma ya samu bacci, ni ga kuɗi amma bacci bai samu ba. Sai abokin ya ce mishi abin da ya kamata ka shi ne ka gwada yi ma wannan talakan alkhairi ka gani. Shikenan da gari ya waye sai kira mai gadi sai ce saboda na ga ka daɗe a gidan nan kana gadi, shine nake so maka sakayya da alheri. Sai ce Allah Alhaji, sai ce wallahi. Sai ce ina so ne zan baka jari saboda kaga nan gaba idan ka yi ritaya daga wannan aikin ka samu yadda za ka riƙe kanka, ko ba haka ba? Sai ce eh Alhaji. Sai nemi kuɗi masu yawa, kamar mu ce sai ya bashi ₦990,000. Nawa ya rage? Eh? Nawa ya rage? Ya cika mai nawa? Miliyan 1 ko? 990,000 ya bashi. An gane? Sai ya ɗauka sai ya miƙa mashi sai ya ce gashi na baka. Ka je. Sai ya je tashin farko da ya fara zuwa sai ya fara irga ya ga nawa ne. Irgawan ya sa ya shiga tashin hankalin da ya hana shi bacci.
Alhaji sai ya leƙo da daddare, sai ya duba ya ga wannan mai gadi yana bacci ne ko koya yake. Ai sai ya ga mai gadi yana ta haske haske da cocila. Sai ya haska wannan lungun, sai ya haska. Ya duba, ya haska wannan lungun, ya haska, ya haska. Sai Alhaji ya sauko, sai ce, "Lafiya na ga kana haske haske?" Sai ce, sai dariya, sai ce, "Ai kuɗin da ya ga ka bani 999 shine nake neman sauran ko sun zube ne, shine na kasa bacci." Shi a labarin shi sun cika nawa ne? Biliyan 1. Sauran zuba su biya suka yi. Shi ne yake nema wannan lissafin, shi ma ta hana shi wa bacci. Na rantse maka da Allah, babu hutu da aminci sai a cikin bin Allah. Mutumin da ya ba Allah shi ke samun aminci. Ke sa Allah yake cewa fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum sadiqin. Tsakanin ɓangare biyu, Allah ya ce suwa suka fi samun aminci idan kun kasance masu gaskiya? Tsakanin masu imani da masu mulki, tsakanin bid'a da sunna, tsakanin shirka da tauhidi, tsakanin in iska, duka wa'annan Allah ce suwa ya kamata su zama masu aminci inda gaske kuke? Sai Allah ya ce to bari mu ba ku ansa. Sai ya ce allazina amanu, su ne masu imani, walam yalbisu imanahum me bi zulmin, wanda ba su cakuda imaninsu da shirka ba. Allah ya ce fa ulaika hum lahumul amnu, wa'annan su suke da aminci, wa hum muhtaduna, su ne kuma shiryayyu. Zo da haka jama'a, duniya da kake ganin ta, ta kasa ta ba wa kowa rabansa. Idan ya rage kowa ya ririta wa rabansa da ya samu. Amma yadda kake ganin duniya nan da muka yaudar kanmu a kanta. Kwanan nan na ga a Sheikh Algarkawi Kaduna, ai kun san Algarkawi, bidiyon shi na gani duka bai wuce sati ba, yana ta jawabi. Sai ce to jama'a, na yanke shawarar yanke yin wasiya na kafin in mutu. Sai ce daga cikin wasiyata ta farko, na sai da gidana, zan je yin aikin Allah da kuɗin. Saboda na fahimci, domin ni na yi wasiya ce cewa gidan nan in na mutu a bawa masallaci gidan, na bawa masallaci kyautan gidan. To amma na fahimci cewa in na mutu, billahi lazi ba za a zartar da wannan wasiyar ba. Saboda haka ƴaƴana da na tara ba duka ne ba su bin Allah ba, su zo karatu ma ba za su zo ba. Da wan sai da gidana ba in je aikin Allah da ita kafin mutu su ki min aikin Allah da ita. Wallahi sai da gida. Ka ji ba su yi da gaske. A ya sai da gida, ai shi aiki ne da cikawa. Wai na ji wani yana cewa a ƙarƙashin fejin su, Allah ina zai samu namban malam. Sai da bai da fula da ce ai malam tun da yake bai taɓa riƙe waya ba, bai ba da waya, bare ka kira shi. Sai admin ɗin shafin sai ya min like, sai ya ce wanda ya san malam. Ni na san malam ne, a bai riƙe waya, ka samu namban shi ta ina, wayan ma bai riƙe wa. Kai wanda ya da ba. To yanzu daga cikin sabon matakin da ya ɗauka a cikin iyalin shi, gidan da yake zaune ya siyar. Saboda in ya mutu ba za su yadda su zartar da wasiyar ba. Haka ne, ai ka gina lahiranka tun kafin kawa. A yan kana tunanin cewa in ka mutu ko ƴaƴanka ko waye su ne wa za su gina ma lahiranka, kai kuskure. A duniya ba wanda zai gina ma lahiran sai kai kadai. Dan kai kadai zaka tafi ka je ka ji da bala'in da kai gabanka. Su kuma a nan lissafin me? Lissafin gado ake ko? Ai mala alƙali ya gama jawabi rana. Duk wani jawabi mai mahimmanci da ya kamata ku gane matsalar duniya, ai yayi jawabi a rana. Amma da ya gama karatu me na ce muku? Na ce kar ku yanke guraren da za ku sha dariya, kai ku yanke darasin. Amma yanzu ku je ku ga me mutane suka yanka. MSD suka yanka. Daidai da ya magana MSD, idan aka yanka. Ka je ka duba status ɗin kowa a unguwan nan, inda ka san wa'azin akan MSD aka yi shi. Kaga ba wasu ba. Wato wannan wa'azin da ya gata nan muna da ita yanzu a aje, wa'azi sama da awa ɗaya ne. Kuma wa'azi ne da yi ta mai mahimmanci da ya kamata mu ɗau darasi. Amma kaga duk ba a yanko wannan ba, sai aka yanko daidai wajen MSD. Ita kadai aka dinga sawa status. Ana MSD, Allah ya muku albarka. Ka gani da yake suna zuwa. Ka Allah ya kiyaye. Ka gani? To wannan shine, Allah ta'ala ya sa mu dace. Ubangiji muke roƙo ya ji gan Malam Muhammad Lawal Mai Goro.
Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata namun bayan nasa. Ubangiji ta'ala muke roƙo, iyalansa Allah ya ba su haƙurin wannan rashi, ya ba su lada. Muna ma kowa da kowa fata alkhairi. Insha Allah karatunmu na yau za mu tashi ci gaba gaba da jawabi akan zalunci ko? Daidai da mu tashi.